Ba zai yiwu 'yan Najeriya miliyan 139 su ci gaba da azabtuwa da matsanancin talauci ba, in ji jam'iyyar ADC ga gwamnatin Tinubu. Jam'iyyar adawa ta ADC ta zargi gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da aiwatar da manufofin da ta ce sun durƙusar da tattalin arziki tare da jefa rayuwar 'yan Najeriya cikin mawuyacin hali. Mai magana da yawun jam'iyyar, Bolaji Abdullahi, ne ya sanar da hakan, inda ya jaddada cewa ba zai yiwu 'yan Najeriya su ci gaba da zama a cikin irin wannan mawuyacin hali ba. Jam'iyyar ADC ta ce babbar damuwa ce rahoton da ya fito daga Bankin Duniya, wanda ya bayyana cewa 'yan Najeriya miliyan 139 na rayuwa cikin matsanancin talauci a ƙasar. A wani rahoto da jaridar Daily Trust ta fitar, jam'iyyar ta ƙara bayyana damuwarta kan yadda 'yan Najeriya miliyan 19 ke rayuwa cikin yunwa da kuma tsawon lokaci da ƙasar ta ɗauka tana fama da matsalar ƙarancin abinci, kamar yadda shirin kula da abinci na duniya wato World Food Programme ya fitar. Sai dai ADC ta shawarci Tinubu da ya mayar da hankali kan magance matsalolin jama'a maimakon mayar da hankali kan sukar da 'yan adawa ke mishi. A cewar ADC, hauhawar farashin kayayyaki, ƙarancin ƙarfin saye da kuma ƙarin wahalhalun rayuwa na ci gaba da ƙuntata wa iyalai a sassa daban-daban na ƙasar. Jam'iyyar ta kuma ce akwai hauhawar farashin kayayyaki da ke tashi a kullum da kuma matsalolin rashin tsaro da ƙaruwar basussukan gwamnati wanda ke ci gaba da tayar da hankalin 'yan Najeriya. Sai dai ta bayyana cewa babu wata muhawarar siyasa da za ta sauya ra'ayin jama'a kan irin wannan wahalhalu da suke fuskanta. DW Hausa, Maimuna Hadi Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.